Sa mutuwa su. Idan na ƙone 60 sai 300 su taso.
Ni malam ka taimaka min malam, ni ta kaina nake, ka tallafa min malam.
Yanzu abin da za a yi, akwai wani turare da za a yi mata.
Malam kai mun ƙoƙari, so nake kafin ubanta ya dawo.
Karki da mu.
In ba shi mamaki.
Za ku kawo ta nan ta kwana.
Ta kwana malam.
A babbaka mata turare.
Daga kai sai ita a gida a ɗakin malam, ai kaga wannan al'amarin da wuya.
Bakin aljani, ga bakin aljani. Ga bakin aljani.
To.
Dan Tanzania. Na manta na ce kira shigo, dan Tanzania ne.
Eh.
Ba dan ma kan za ku tsoro ba, a gidan zan zo. A gidan naku zan yi ito abin da yake faruwa. Da aljanu sun tashi fitowa. Ba sa fitowa a hankali.
To malam, in dai za ta zo ta kwana kuma ta samu lafiya malam, a taimaka.
Ba wani abu.
To.
Shi wannan aljani tattara ina sai ina sa zai yi kama gabansa.
To malam, me kake gani za a yi? Nawa za a kashe?
Ai ta ce ai. Abin da za a kashe ai ba wani mai abin nan ba ne. Za a haɗo ta da kuɗi 20,000.
20,000?
Eh, akwai wani turare Wardi Gunagus. Sunan turaren Wardi Gunagus. Shi za a saya.
To ba matsala malam.
To in aka zo aka yi wannan sauran bayani kuma in ta samu lafiya sai in yanka muku sai ku kawo.
To ba matsala malam.
Ku haɗo ta da Ina irin kazan ta gidan gona, irin zakaran na gidan gona.
In dai buƙata za ta biya an gama. Eh.
Katan nan.
Eh.
Yanda take gandan ɗin nan.
Eh.
To a samu gandame mai.
A zo da shi?
A'a, ku yanka shi.
Au.
Ku soye shi tas.
To.
Ku haɗu da ita, ku haɗu da shi da ita a ba ta talko.
To malam.
Ta zo gaba ɗaya.
To an gama.
Ba komai.
Dan turo ta malam. Malam muna cikin wani hali.
Shi aljan
A cikin wani hali malam.
Aljan bai da kirki.
Shi kenan, ni na daina zuwa gidanku.
Wallahi ba haka ba ne, kin ga ku ni dama akwai wani magana da nake so na gaya miki. Wallahi Samir tun san da ya zo gidanmu ya tafi har yau ban ƙara ganin shi ba, kuma in na kira wayan sai user busy.
Harkoki ne suka mishi yawa, ki bari da daddare ki kira shi, za ki same shi lokacin yana huta.
Shikenan, na gode, sai na zo gidanku. Bye bye, ki gaida gida. Malam.
Kin san a cikin mutane, a cikin aljanu ma akwai mutane.
To malam, ni ba nan ne Ni ba nan ne ni ya kama.
Na kama ɗaya, ɗaya na kama yanzu. In ka fito Allah ya tsina albarka.
Malam dan Allah ka tsaya ka saurare ni.
Rahoton ka zan kai CID. Billahi lazi kana ban fai.
Ka tsaya ka saurare ni malam dan Allah.
Me ya faru?
Mijina ne ya sake ni saki uku malam. Ya sake ni saki uku.
La ilaha illallah Muhammad, kake damu, kwanta da hankalinki. Ina da hanyar da za a bi a gyara magana.
To dan Allah malam ya za a yi.
Kar ki da Kar ki damu, kar ki damu. Bari yanzu kin san aikin ki bai kai wuyar wannan ba. Bari in na gama wannan aikin sai ki zo mu zauna a warware maganar a ɗayan yadda za a gyara ta.
To dan Allah malam a
Ba ni kamar awa 2 ko 3 ko 4 5. Ki dawo.
In dawo kenan.
Ki dawo, eh.
To shikenan malam zan dawo.
Idan ka fita Allah ya tsina albarka.
Zan dawo.
Wallahi rahoton ka zai kai zuwa Bulgaria.
Kun san dai lamarin nan bai mun daɗi ba. Yau in na gaya muku cewa wannan abin da kuka yi min ya mun daɗi ne wa raina ƙarya. Daga cewa za ku tafi kwana 2 ko kwana 1 ne ma kuka tafi kuka je kuka shantake a ƙauye. Ku duba fa ku ga yadda gurin nan yayi kaca-kaca ba harka da ku nake wannan mu'amalar. Yanzu mai gari yawa yanzu da kuka je ƙauyen kuka shantake me kuka samu? Sai dai ma abin da kuka samu ku je a can ƙauye manya su tsatsage.
Mun yi ziyara kuma mun samu lada.
To, ai kai yadda ka san kanari in ka fara zance duk maganar da aka yi sai ka mai da gurbinta, ka zama ɗan magori.
To ba za mu je ziyara a ƙauye ba.
Albishirinku. Bayan tafiyar ku harka ta faɗo min mai tsoka mai rai.
Aba.
Kwarai kuwa ta naira miliyan 2.
Miliyan 2?
Biyu?
Ai wadaƙa da kuɗi a gidan.
Insha Allah yadda harkar nan ta zo mu tsatsaga, ba zan muku mugunta ba. Ku ku ci ni in ci. Naira miliyan 2 ce za a samu. Ku je yanzu nake so ka je ka ɗebo ƙasar shuri ka kawo min.
Kana ina?
Gani.
Ba zan iya yin haka ba. Ba zan iya yin haka ba.
To me zai hana kai ka je?
Ni ba ni da izinin da zan aike ku ina kuna ƙarƙashi na.
Ban da wannan layi, ka je kai kaɗai ka ɗebo ƙasar shuri.
To ni bari in gaya muku. Ku kwantar da hankalinku.
Hankalin mu a kwance.
Mugu, mugu, mugu shi ya san makwantan mugu. Ni ɗin nan da ka gani akan neman kuɗi ba abin da ba zan yi ma.
To ka je ka yi mana.
Abin da kake ba ka ganin zan iya yi in samu kuɗi. Eh, bata ne kawai ba zan ba. Ba zan ridda ba. Ba zan tsafi ba. Ba za a tsafe ni ba, ba zan tsafi ban Allah yadda akan in samu kuɗi. Kuma ba zan ma kawalci ba, ba zan ma bilicin ba dan na samu kuɗi. Amma dan in je in ɗebo ma ƙasar shuri, ni zan je in ɗebo, kuna nan kuma zan samu ta.
Duk abin da ka lissafa ba na layin ko ɗaya. A gane kuma ɗebo ƙasar shuri ba zan yi ba. Ka je da kabarin ka ɗebo. Duka ba na wancan layin. Na gwammaci in yi wahala ko sanan itace ne in yi.
Ka je ka samu, in ka samu ka sa aljihunka.
Ina jinki, zan fita kin ɗaya da ni.
Mai gida.
Na'am.
Ka taimaka ka sauka mu in koma gidanmu, ba zan iya ci gaba da zama da kai.
Sabuwa.
Na'am mai gida.
Me kika ce?
Ka sauke mu, ba zan iya ci gaba da zama da kai ba.
Sabuwa. Shikenan. Matsalar ki ne na santa sabuwa. Kuma zan yi maganin ta in Allah da zaki daina jin ta a ranki. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Ni zan yi maganin matsalar sabuwa. Ai rabuwa da ke asara ne sabo, baki sani ba ne.
Ba zan iya ba. Dan Allah ka sauke mu in koma, ba na so in ci gaba da buɗen ido ina kallon ka a matsayin miji.
Sabuwa. Sabuwa. Kin kalle ni sosai sabuwa.
Na ganka.
Amma kika buɗe baki kika ce in sallame ki.
Dole ce ta sa bani da yadda zan yi.
Shikenan. Sabuwa. Ni da ke muka ɗaura aure ne?
A'a.
Akan titi na ganki na aure ki?
A'a.
Talla aka kamun ke hotunan ki a cikin akwashi?
A'a.
A ina na aure ki?
Gidan iyaye.
A gaban iyayen ki ko? To saboda haka yanzu ki koma wurin iyayen naki, insha Allah zan zo sai mu zauna mu yi maganar. Ehe. A